Assalamu alaikum jama'ar manzan Allah, maza da mata, masoya na, yara da manya, ina ma kowa fatan alkhairi.
Ikon Allah, mutane na baƙin cikin ba da sirri, amma shi Halifan Fada Jibiya ya cire baƙin ciki ya ba da sirri mai amfani.
Allah ya bar mu da manzan Allah. Yau Laraba, gaskiya ban yi ne yin postin ba, amma idan Allah ya riga ya rubuta abu to sai ya wanzu, dan Allah baya sabon aiki.
Kai malamin nan Allah da ɗan aljanna ne wallahi.
Ina ma kowa fatan alkhairi.
Kai,
Sirrin da zan ba da yau, kamar a ce maka ne ka tsinci gol, albarkan manzan Allah sai ka ɗauka cewa a rayuwarka tun da kake baka taɓa samun irin wannan ba idan ka gwada.
ku duba fa. Duba.
Duk da sirrika kala-kala ne, kowa da kalan nasa. Amma in zaka ba da abu, ka ba mutane abin da ba zai ba su wahala ba, kuma ɗan ƙarami wanda suka gwada za su ga kuma dacewa ko su samu biyan buƙata da izinin Allah. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda Allah ya sa ya ga wannan bidiyon bai tsaya ya ɗauki wannan sirrin ba, to tsakanina da Allah ya yi asarar data, iya abin da zan ce kenan. Amma da ke shi Allah shi ke da zamani kuma shi yake da lokaci. Allah zai iya ara maka gaba. Amma ɗan uwana, kafin ka ɗauki wannan sirrin ka yi haƙuri dan Allah ka tura ma wani ya ƙari shi ma, saboda kai ma wani ya turo ba ka ƙaru. In ka tura ma wani ya ƙaru, kai ma za ka samu lada kamar wanda ya ɗauka ya ba da ne kyauta. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ka daɗe mu san manzon Allah. Wannan sirri ne wanda idan kana so a cikin al'umma kowa ya ganka da kima, kana so kowa ya ganka da daraja, kowa ya ganka da mutunci, kuma kowa ya ji yana ƙaunarka duk inda ka shiga a faɗin duniya. Alfarman manzon Allah sai ka samu wannan. Inda ba a yi ma kowa alfarma, kai za a maka alfarma a wannan wurin. Inda ba a buɗe ma kowa ya wuce, kai za a buɗe ma ka wuce. Inda za a ci mutuncin koma kai kowa, kai za a raga ma in ka zo gurin, amma da izinin Allah. Kuma sirrin ɗan kaɗan ne, bai da wahala. Zan faɗa muku saboda hasken goshin Annabi Muhammadu. Ku je ku gwada. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk wanda ya gwada sai ya yi addu'a. Za ka iya haɗa ma 'ya'yanka, za ka iya haɗa ma iyalanka, za ka iya haɗa ma kanka, za ka iya haɗa ma manajojinka, za ka iya haɗa ma daraktocinka, za ka iya haɗa ma yaranka, za ka iya haɗa ma koma wane ne ka ga dama, haɗa mahaifa. Wannan mujarraban ne da izinin Allahu. Kuma sirrin ɗan kaɗan ne. A da farko ɗan uwana, kowace rana kuma kowane lokaci ka je ka samu fure na bado, furen bado. In ka ɗebo furen bado, furen bado na sama, in ka ɗebo sai ka zo ka samu farar biyar rana, ka shanya ya bushe, ka daka. Idan ka daka ya zama gari, ka riƙa zuba a nono kana sha tsawon kwana 7. Amma time ɗin da ake sha kafin a ci komai ake sha da safe, a yi bismillah a sha. Kaga bai da wahala. Wallahi wannan in ya kama jininka, abin zai riƙa baka tsoro. Zaka ga wanda ka fi shi, wanda kai ka san cewa ya fi ka, ya fi mahaifinka, ko kuma ya fi ka nesa ba kusa ba, amma yana girmama ka, yana ganin mutuncinka, kowa yana so ya ganka a rayuwa. So wannan mujarraban ne, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan zan zo zan bayar da abubuwa daban-daban wanda Allah sanar da ni a ɓangaren masu layya. Jilar rago na layya, akwai abin da ake da ita, ma'ana bindin. Zan zo in Allah ya yarda zan bayar, ko da gobe in Allah ya so ko jibi zan bayar, albarkan manzon Allah. Sannan kuma rago na layya, jininsa akwai abin da ake da shi, yana da matuƙar tasiri kuma yana da matuƙar amfani, amma ba kowa ya sani ba. Shi ma a ɓangaren karya sihiri ne ko sammu, amma ba kowa ya sani ba. Zan zo zan bayar, amma da izinin Allah. Sannan a ɗan uwana, abincin da ke cikin nan ɗin rago na layya, bari ma in baku wannan sirrin, amma mutum ya kiyaye. Rago na layya in an cire, akwai wani abu nan wanda za ka gani sai wuyan shi, akwai abinci a ciki wanda ba za ka samu, akwai abinci dole a ciki. Idan an yago wannan abin, a cire maka shi, ana cire maka shi, sai ka zo sai ka nemi, ka je gidan turuwa ka nemi tsakuwa ƙwaya 7, sai ka turo ta a ciki, ta shigo da kyau da kyau, tsakuwa ƙwaya 7 cikin wannan abin da wannan abincin. Ka ba baduku kawai ya ɗinke maka. In ka ba baduku ya ɗinke maka, ka ɗaura. To albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan abin yana jikinka, idan har aka ce maka yau mutum ya sa ka gaba yana son ganin bayanka, ko kuma ka tabbatar da cewa wane maƙiyina ne, to zaka zo ka ɗauki wannan abin zaka sa shi a cikin ruwa. Idan ka sa shi kuma wani kowace dabba, ba wai sai wadda kai layyar ba, dan kar ka zo ka min tambaye tambaye, ba na so, kawai ka bari. Duk wanda ya san cewa tambaya ce zai min, in na hau live ake min tambaya a wasu, kar ka zo ka dame ni, ba na so. Idan ka ciro shi zaka tsoma shi a cikin ruwa, in yana ƙugunka, sanda kake son abin da zaka yi da shi sai ka ɗaura shi. Idan ka tafi cikin ka hau kan hanya yana ɗaure a jikinka, in dai ba bushewa ya ba gaba ɗaya sake, in dai da wannan leman a jikin shi, ka tafi kan hanya, wani ma'aikaci ya gaya maka magana, ko kuma kai ne ma'aikaci wasu na ma wulaƙanci, ko kuma wani mutum ne yake da gurin ya ma wulaƙanci, idan har ya taho ka taho, albarkan manzon Allah in ka haɗa wannan siyayi, in ya taho ka taho, In har ya buɗe baki ya gaya ma magana, idan kai wannan da niyyar zalunci, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Akwai wanda mutum ka sani jiran ka yake wulaƙanta ka, zaka ba hanya in dai da lemar wannan ruwan a jikin, saboda lema ba ta yankewa jikin wannan abu. In dai da lemar wannan ruwan a jikinsa, albarkan manzo Allah, an kai aiki sai yayi, saboda shine gurin da takaddaba yake dawowa, baka sani ba in gaya ma. So in dai akwai wannan lema yana jikinka, da ka juya shi haka, ka bugi cikinka haka, albarkan manzon Allah, wannan mutumin zai kece da zawo. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, amma da izinin Allah. Da yawan mutane ba kowa ba ne za su baka. Idan har kaga alamun cikinsa ya murɗa take a gurin, yana neman cikinsa ya murɗa ya tafi, sai ka juyo abin, sai ka bugi cikinka kuma, to zai ji kuma gaba ɗaya Allah ya ɗauke mai wannan abu. Wannan a kiyaye da shi, masoya manzon Allah. Na ba da ne saboda yau da gobe wuya gare ta, yau da gobe wuya gare ta. In dai cutar ka za a yi kai wannan, Allah sai ya kawo ma ɗauki, albarkan Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A jama'a, ina ƙara faɗa muku, halifan fada Jibiya guda ɗaya ne, amma ka je kai sacin cikin TikTok ka ga abin mamaki. Akawun halifan fada Jibiya yana da yawa. Ka shiga cikin Facebook ka gani, ka shiga cikin Twitter ka gani, ka shiga cikin Instagram ka gani. Duk kafan nan ta sadarwa za ka yi ta gani na, ba ni na sa ba, ban san ana yi ba. Amma idan Allah ya so ya ɗaukaka ka ta kafar da baka tunani ba, sai ya ɗaukaka lamarinka. So don haka abin da zan faɗa muku shine, ku kiyaye da tura wa madamfara kuɗin ku wanda suke aiki da hotona da bidiyoyi na su sa namban wayan su ba ni ba. Namban waya na ƙwaya ɗaya ne. Duk akawun ɗin da ka shiga baka ga namban wannan wayar ba, ba tawa ba ne. Namban waya na 090 36 88 6 757 shine namba na. Ba a damuna da kira, ko ka kira ma ba za ka samu a kashe take. Sannan ga sallan nan, Allah ya yarda, ɗaya ga sallah zan buɗe wayana. Kowa ma ya kira zai same ni in Allah ya yarda. Zan buɗe wayata a gaisa da masoya manzan Allah, a yi ziyara, a yi zumunci. Wanda ba a gane wani abu ba, in ya tambaya in warware mai. Amma ka zo ka daman yanzu a WhatsApp, bana so. Wani yana ɗaukan nan baka ta WhatsApp da ya shigo zai dame ka da kira. In ya ka daman da kira ma ba ta kai ni, zan ma goge nan kan yi gaba kawai. Saboda mai kasan ba kai kaɗai ba ne ba, dole akwai wanda kafin ka na yi agreement da shi. So da haka bai kamata a ce ka takura mun ba. So wannan ita ce number wayata, ma'ana number 09036886757. Wannan ce namba na, insha Allah. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzan Allah. Amma a wasu abu kadai zaka neme ni, banda kira. In ka kira ban ɗauka ba, ka ga laifina. In ka mun tambaya ban amsa ba, ka ga laifina. Na faɗa maka wannan ba baya cikin tsari na. Sannan da ka zo kawai kaka tsaya ma mu tsaya ma wani gaggaisa, assalamu alaikum, da Allah kaza nake so, shikenan kawai a wuce wurin. In ina da shi zan faɗa ma ina da shi, in ba ni da shi zan faɗa ma ba ni da shi. Saboda ɗan adam tara ne ba goma yake ba. Mace ita ce 11. Shi yasa za ka ga mace in ta maka wani abin sai kai ta mamaki, ka bar ta hankalinka da nata ba ɗaya kuke ba. Ita 11 ce, shayarwa take yi, jini take yi, haihuwa take yi. Kai ma haka ne, tara ne kai. Ita za ta iya ƙarar da wani, kai kuma fa akwai abubuwan da ba daidai ba ne ba tsakanin kai da mace. Darajar ta daban take, kai ma taka daban take. Akwai gurin da sai dai kai, akwai gurin da dole sai ita. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Wai wani sai ya zo cikin WhatsApp sai ya ce wai ina taimaka magana wa na kaki ansa, wai ko ba musulmin manzon Allah ba ne ba kai. Wannan magana ba ta yi ba, ba ta yi kama da wanda yake son manzon Allah ba, shi kuma ya zo ya yi ta. Babu uzuri, annabin haka yake ba, haka manzon Allah yake ba. Duk wanda Allah ya ba mutane da yawa sai ya yi haƙuri. Tana iya wasan da kai mun magana kake ganin kana taimun magana na ƙyale ka. Akwai sama da saƙo 500 a wayata ko 5,000. To ta ya za ka ce lokaci ɗaya in watsar da kowa, kai in zo in saurare ka, kai a naka adalcin wane ne kai? So don haka a riƙa mana uzuri dan Annabi Muhammadu, kuma a riƙa haƙuri da mu. Ni wani lokaci aka caja man kai, wasu in ya caja man kai, ko maganan mata na bana son in ji, saboda mutane sun caja man kai, wannan kaza, wannan kaza, wannan an mai kaza, wannan kaza, wannan taimaka mana na zaka sa kanka.
To ai sharing.